الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
نحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin da a cikin shi muke ƙoƙarin wayar da kanmu da kuma masu kallonmu da sauraronmu a kan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin iyalan wannan gida, falalarsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye a kan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun fara bayani akan iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda baƙonmu a cikin shirin da ya gabatan ya mana bayani akan uwar muminai na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. A yau ma a cikin shirin namu muna tare da baƙonmu Malam Tahir Jibril Dukko, wanda malami ne mai nazari da bincike akan da'awa da kuma yada addinin musulunci a matakin digiri na biyu a jami'ar musulunci ta Madina. Malam Tahir, muna maka maraba lale a cikin shirinmu na Ahlul Baiti.
Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A yau a cikin shirin namu za mu ɗaura da bayani akan uwar muminai na Sauda bintu Zam'a, Allah ya ƙara mata yarda. Malam Tahir, a karon farko, menene cikakken suna da nasaba na wannan uwa tamu na Sauda, Allah ya yarda da ita?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na Sauda sunanta wato shine Sauda bintu Zam'a, wato bintu Ibn Qais al'amiriya, wato al-Qurashiyya.
Na'am.
Nasabarta wato yana tikewa har zuwa inda yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wato kaka na can, wato Fihir ibn Malik.
Na'am.
Na Sauda wato mahaifiyarta ana kiranta Ashumus bintu Qais ibn Amr. Wato mahaifiyarta al'ansariya, mutumiyar wato Madina ce, daga kabilan Banu Najjar. Wannan shine wato suna da nasaba na Sauda, Allah ya kara mata yadda.
To Malam Tahir, Allah ya saka da alkhairi. Sai bayani akan abin da ya shafi a aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wace shekara kuma a yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda, Allah ya kara mata yarda?
To wato Nana Sauda, Allah ya kara mata yadda, karin farko dai wato ta musulunta da jimawa. Wato tana cikin waɗanda suka musulunta a farko-farko, da ita da mijinta a wannan lokacin wanda ake cewa As-Sakran, wato Ibn Amr.
Na'am, shi ma ya musulunta.
Shi ma ya musulunta, sun musulunta tare har sun yi hijira zuwa Habasha a hijira ta biyu kenan. Wanda bayan nan suka yi wato hijira, wannan hijiran sun dawo Makka, sai ya kamu da rashin lafiya, Allah ya mishi rasuwa. Wanda wasu suna ganin ya rasu ne tun a Habasha. To bayan nan ne, bayan kuma wato kenan ya dace da lokacin Nana Khadija ta riga ta rasu, sai aka wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi na yin aure. Wato aka mishi ta yi kuma aka bayyana mishi Nana Sauda. Sai ya amince, ya kuma aika a binciki, aka je aka binciki ra'ayinta, lallai tana so kuma tana jin daɗi. Wanda akwai lokacin da ta taɓa yin mafarki wanda mijinta shi ya fassara mata mafarkin, Wanda kenan ta daɗe a kafin ma lokacin da Annabi zai aure ta tana tsammanin wani alkhairi mai girma zai zo ya same ta gwargwadon wannan abu da aka fassara mata na mafarkinta.
Na'am. Ma'ana a cikin mafarkin ta ga wani abu ne da
Wato ta ga wani abu ne da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ita, wanda ta bawa mijin labari. To sai ya wato ya ce mata ta ga wannan, ta ce ta gani. To sai yake nuna mata wato cewa lallai akwai al'amari mai girma da zai zo ya same ta, wanda shine kamar aure na Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi da ita.
Na'am.
To wato bayan nan an je an binciki ra'ayinta, ta ji daɗi, aka kuma isar zuwa ga mahaifinta. Ya ce tab, ai wannan wato kufu'i ne wanda ya dace ne a bashi aure. Wato da aka ce mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman auren 'yarka Sauda, ya ce lallai wannan wato a shirye yake kuma ya amince.
Ba ko tantama.
Babu ko tantama, kawai ya kira ta ya ce kin ji kin ji, ya tabbatar da ita ma lallai ko tana so. To a wannan lokacin aka yi aure. Wannan auren an yi shi tun a Makka, wato bayan rasuwan Nana Khadija kenan.
Na'am.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 55 a rayuwa.
Shekara 55.
Shekaru 55.
Wato ta ma manyanta a lokacin.
Kwarai da gaske ta manyanta, tun da kaga ta doshi 60, ta wuce shekarun haihuwa a yadda aka san, wato aka san mutane a yanayi da wato Allah ya halicce su a kai.
Na'am.
Ta wuce ma shekarun haihuwa.
Na'am. To wato Malam Tahir, a daidai wannan gaba a cikin wannan bayanin da kai na ambatan shekarun ita Nana Sauda a lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sai wannan magana ta ja hankali na zuwa ga wato wani abu da maƙiya addinin musulunci musamman a wannan zamanin suke yaɗawa cewa wai wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata da yawa. Suna ƙoƙarin kaman suka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan ɓangaren saboda adadin matan shi da ya aura. To amma kuma sai na ji ka ce ita Nana Sauda sanda ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekarar ta 50 da wani abu, ga ita ma Khadija lokacin da ya aure ta tana kusan shekara 40.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan sai yake bayyana mana wato auren duk kusan yawanci auren da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yawanci aure ne da zaka ga akwai tausayi da kuma taimako a ciki.
Aure ne na tausayi. Tausayi da taimako. Da kuma abin da yake da alaƙa da manufa, ba wai kawai ta rayuwa ba. Domin in ka kula, wato mai son ya yi aure don ya ji daɗi yana saurayi zai nemi wacce ya girma ne.
Gaskiya ne.
To amma kaga yana saurayi kuma mai matsayi wanda duk wacce yake so a Makka yana daidai da a bashi, amma kuma ya auri wacce ta taɓa aure karon farko.
Farko kenan.
Sannan kuma ta girme shi da shekaru da sun kai 15. Kaga wannan ba wai jin daɗi ba ne kawai a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
To wannan tun kafin ma ya zama manzo kenan.
Ƙwarai.
Sannan kuma ya zama manzo kuma bai ƙara aure ba har sai da ta rasu. Sannan da ya tashi auren wato ta gaba sai aure kuma 'yar shekara 55.
Kuma bazawara wadda ta taɓa aure.
Kuma bazawara wacce ta taɓa aure. Saboda haka kaga gaba ɗaya idan ka duba auren Annabi sallallahu alaihi wasallama ma a taƙaice dukka bai auri budurwa ba sai ɗaya,
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Nana Aisha. Wacce ita kanta idan ka kalli auren zaka san aure ne da Allah ya riga ya ƙulla shi ne, wato ya ƙaddara cewa zai faru, domin tun kan ya faru Allah ya turo mala'ika Jibril da hotonta ya nuna mishi ita. Amma wanda yake sha'awan aure don ya ji daɗi ya auri 'yar shekara 6 wacce har yanzu tana buƙatan kasancewanta a kusa da iyayenta don a kula da ita, ita ma ta zo ta zauna a matsayin matar gida, wacce ya tara da ita ne lokacin da ta kai shekara 9.
Gaskiya ne.
So kaga idan ka kalla wato ko dai ka ga ya auri masu shekaru ko kuma mai ƙarancin shekaru. Saboda haka auren shi gabaki ɗaya aure ne da yake da manufa.
Manufa ƙwarai kuwa.
Sannan kuma manufan dukka ba maslahar shi ba ce, maslaha ce ta al'umma.
Sosai. Ƙwarai.
Domin albarkacin wannan yawan auren da ya yi, ilimi nawa ya shigo gare mu.
Sosai kuwa.
Adadin hadisai da ilimi da ba a iya sani sai ta hanyar wato matan mutum, dukka ta hanyar su muka sani.
Gaskiya ne.
In ka kula wato da a ce mace ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, a ce dukkan abin da Annabi ya zo da shi na ilimi wanda zai keɓanci mutum da matar shi, a ce mace ɗaya ce sai mata yawa.
Ya shafi cikin gida, ita kaɗai za ta rawaito. Ƙwarai da gaske.
Amma sai Allah ya sassauta al'amarin, Waccan ta ruwaito, waccan ta ruwaito, wannan ta ruwaito, har suka zama sahabbai wurin komawa domin tantancewa idan an samu wani abu na saɓani.
Mm. Ƙwarai. Sosai.
So a auren Annabi sallallahu alaihi wasallam aure ne na jin kai, aure ne na tausayi wanda yake cike da hadafi, saɓanin wani shi daga cikin mutane.
Ƙwarai. Sosai. Har wato shi kanshi ma auren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita na Aisha, kusan shi ma in ka kalla ai ba wani abu ba ne baƙo a wancan lokacin, kamar yadda ake kawowa cewa a lokacin su ba wani abu ba ne baƙo dan an aurar da yarinya tana yar shekara 9, saboda an aurar da mataye da yawa waɗanda suke irin wannan shekarun a lokacin.
Baƙo da yarinya. Ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. To ai kaga da aka yi haka bai zama abin magana ba a wancan zamanin, domin ba a yi abin da ya saba da abin da suka sani ba.
Gaskiya ne, ƙwarai. Ya saɓa ma al'ada ba da ɗabi'arsu da suke kai.
Eh, sannan kuma ba a ruwaito cewa wata matsala ta faru ba gare ta ko ga watanta.
Gaskiya ne. Wato kuma ma musamman inda a ce wani abin suka ne ai, wato Malam Tahir, da su kansu a mushrikai a lokacin ai da sun samu abin faɗi, tunda nema dama suke yi, suna neman abin da ƙwarai kuwa.
Yauwa, nema suke, suna neman tabo, abin da za su faɗi. To gashi inda abin suka ne, to da ko sun fi kowa tallata shi da bayyana shi.
Sosai sosai. Kuma gashi ba a taɓa samu daga wani cikinsu ba ya soki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan cewa ya yi wani abu ne mara kyau ko wani abin suka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi Malam Tahir. Sai mu je abin da ya shafi ainihin wato magana akan hijirarta tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina.
Na'am. Yauwa, to wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Sauda tun a Makka, wanda tun a Makkan ya auri Nana Aisha, amma ita Nana Aisha bata tare ba har sai da aka dawo Madina.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda da aka dawo Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya gina masallacin shi, wanda ginin masallacin ya ɗauki kamar watanni 7 haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sai ya dawo bayan masallaci ƙarshe ta kudu kenan a wancan lokacin da alƙibla ke ɓangaren arewa, wato Baitul Maqdis.
Na'am. Mm.
Sai gina ɗakuna biyu na matan shi biyu, Nana Sauda da Nana Aisha.
Aisha, na'am.
To wato kenan ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya hijira, tana mata gare shi.
Mm.
Hakanan ta ci gaba da zama a nan Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har wato zuwa rasuwan shi, wanda akwai abubuwa da yawa da suka faru wato abin ambato game da Nana Sauda, wadda watakila majalinsu zai zo nan gaba.
Mm. Eh, yana daga cikin abin da ya kamata a ce mun ji game da rayuwar Nana Sauda, Allah ƙara mata yarda, shine abin da ya shafi wato alaƙarta tsakaninta da Nana Aisha, kasantuwar sun zauna tare a matsayin kishiyoyi, irin kyakkyawar alaƙa da ta gudana a tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Zai kyau ka mana ƙarin haske akan wannan shi ma.
Eh, ƙwarai da gaske, wato alaƙa ta gudana kyakkyawa wacce ya kamata a ce ta zama abin koyi musamman ga wato mata.
Mm.
Nana Sauda kamar yadda wato aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhali ma shekarunta sun wato ta manyanta.
Na'am.
Saboda haka dawowanta Madina lokacin nan, saboda alkhairin da ke zuciyanta da son alkhairi, tana tunanin fa a yanzu ta kai matsayin da babu abin da ake buƙata daga gare ta a matsayinta na mace, wato shekaru sun kai.
Mm.
Saboda haka sai ta yi sha'awan a ce dai ita ta ci gaba da zama mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama maimakon a ce ta rabu da shi, ta ci gaba da zama a cikin iyayen muminai waɗanda za su tashi ranar tashin alkiyama suna mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta duba abin da Annabi yake so. Saboda haka sai ta kyautar da kwananta ga Nana Aisha.
Allahu akbar.
Ka gani, wato su biyu ne matan shi a wannan lokacin kuma kishiyoyin juna.
Mm.
Maimakon gasa da abin da za a yi wato a riƙa hantaran juna ana habaici ana a'a.
Mm. Ƙila har a kai ga ɓatanci ga juna.
Yawwa, ita abin da ta yi ya wato akasi ne.
Mm.
Kawai ta tsare Annabi ne, ta ce ta ba da kwananta ga Nana Aisha. Tana so duk sanda kwananta ya zo a cikin wato sauran mata Annabi, to a mai da kwananta ga Nana Aisha.
Allahu akbar. Mm.
Kenan sai Annabi ya kasance yana yi wa kowace mace kwananta wato a matsayinta ita kaɗai. Idan ya zo kan Nana Aisha sai ya mata biyu, da nata da Nana Sauda.
Mm. Mm.
Saboda haka Nana Aisha ta kasance tana matuƙar girmama Nana Sauda.
Na'am.
Kaga yadda wato manya wato masu hankali suke yi su samu wato su kama zukatan ƙanana.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Halin dattaku.
A lokacin da ta nuna cewa ita babba ce, ta ɗau girmanta, ta kuma ba wa ƙaramar nan haƙƙinta ba tare da zalunci ba, sai ƙaramar ta ɗauke ta wato babba kuma abar girmamawa.
Sosai.
Har an rawaito na Aisha tana cewa babu wata mace da take burin a ce ta rayu akan irin ɗabi'unta irin na Sauda.
Allahu akbar.
Saboda irin kyakkyawar alaƙa da ta gani da kuma wato irin yadda ta iya da halin da dattako, abin da wato ba a san mata sukan iya yin shi ba.
Na'am. Halin dattaku. Gaskiya ne.
Amma ta yi shi kuma cikin sauƙi ba tare da an ji cewa ta koka ba daga baya.
Gaskiya ne.
Wannan shine alaƙar da ta kasance tare da wato tsakaninta da Nana Aisha, alaƙa mai kyau, alaƙa wato ta 'yan uwantaka da girmama juna.
Ƙwarai, wato lallai wannan irin alaƙa kyakkyawa da ta gudana tsakanin waɗannan iyaye namu guda biyu wani babban abin buga misali ne ga sauran 'yan uwanmu mata, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren kishi.
Ƙwarai da gaske. Kishi.
Tabbas kishi abu ne da yake ɗabi'a ce ta mata wanda ba yadda za a raba su da shi.
Ba wato ɗabi'a ce ƙwarai da yawwa haka nan.
Sosai kuwa. To amma dai kada ya zama kishin ya kai ga an fita daga haddin shari'a, ya kai ga aikata wani abu da yake shari'a ba ta yadda da shi ba.
Shari'a. Ƙwarai da gaske, wanda zai kawo ɓatanci maimakon Allah ya haɗa ku, to ya zama akwai kuma wato a ci riban wannan haɗuwan ta hanyar kyautata wa juna, domin ranar ƙiyama wannan haɗuwan zai zama muku alkhairi.
Ƙwarai. Sosai.
To kuma sai ya zama akasi. To amma idan aka kalli rayuwar irin waɗancan, to lallai al'amari zai kyautata.
Ƙwarai da gaske. To Malam Tahir, sai abin da ya shafi a rasuwar Nana Sauda, a wace shekara ne ta koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala?
To wato rasuwar Nana Sauda akwai maganganu biyu na malamai. Akwai waɗanda suke ganin cewa ta rasu ne a shekara ta 45 bayan hijira, wato zamanin mulkin kenan Sayyidina Muawiya.
Na'am.
Allah ya ƙara mishi yadda. Wasu yawwa, to amma dai maganar da malaman tarihi suka fi rinjayarwa shine ta rasu a ƙarshe-ƙarshen mulkin wato Sayyidina Umar.
Allah ya mata tsawon kwana.
Allah ya ƙara mishi yadda. Wannan shine abin da Imamu Zahabi ya wato cije a kai. Sannan kuma isnadin maganar Ibn Hajar ya ce isnadi ne hasan. Saboda haka maganar kenan da wato aka fi karkata zuwa gare ta cewa ta rasu ne a zamanin mulkin Sayyidina Umar.
To Allah ya saka da alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara mata yadda, ya ƙara ɗaukaka darajarta a gidan aljanna.
Amin, amin.
To yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun ji a rayuwar wannan uwa tamu Malam Tahir shine a falalar da take da shi da kuma daraja da ta keɓanta da shi.
To lallai wato falala, duk mace da aka ji ta da irin wannan tarihi an san cewa lallai tana da wato falaloli masu yawa.
Na'am.
Na farko, kamar kullum kasancewarta sahabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wacce Allah subhanahu wata'ala ya lissafa ta cikin waɗanda ya yarda da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar har zuwa ƙarshe. Har Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi, kuma ya musu alƙawari na aljanna.
Ƙwarai.
So kasancewanta sahabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai wato falala ce wato wanda ya isa ko da akan shi aka tsaya.
Ƙwarai.
Sannan karo na biyu ta kasance mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce uwa ce ga muminai, kuma zaɓaɓɓiya ce domin Annabi zaɓaɓɓe ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu'mini, ƙwarai.
Allah ba zai zaɓa mishi ba sai abin da yake mai kyau wanda ma ya fi kowanne kyau.
Sosai. Ƙwarai.
Sannan yana daga cikin falalolinta kasancewan ta zaɓi wato ta yafe duk abin da ya shafi jin daɗi don ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wato yana daga cikin abin da ake lissafawa na basiranta da wayo da sanin abin da ya dace. A ce ta kalli dukkan abin da yake duniyan nan, inda za a ce a ba ta shi amma a raba ta da Annabi, to lallai ta yi asara. Sai ta ɗauki abin da ya fi wahala ga mace, wato abin da mace ba ta iya yafewa ta
Ta sarayar da shi ga wani.
saryar da shi ga wani, sai ta saryar da shi domin sanin abin da za ta samu, wato don ta tabbata cikin falalar da take ciki na zama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
To wannan ba wani abu ba ne face irin so na gaskiya da ke zuciyarta ga Annabi, wanda shi kanshi falala ne.
Sosai kuwa.
Sannan kuma da kuma dattaku da sanin ya kamata.
Ƙwarai.
To.
Wannan wato dukka suna daga cikin falaloli na Nana Sauda.
Na'am.
Sannan yana daga cikin falaloli na Nana Sauda, kaji ta yi hijira biyu.
Ƙwarai.
Ta yi hijira zuwa Habasha, sannan kuma ta yi hijira zuwa Madina.
Zuwa Habasha, na'am.
Wannan dukka wato falala ce, domin wato hijira a musulunci wato abu ne mai girma wanda wato matsayin shi a wurin Allah wato ya kai inda ya kai.
Gaskiya ne.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya zo game da Nana Sauda na falala.
Na'am, to alhamdulillah, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, zai kyautata a ce mun fitar da wasu darussa kamar yadda muka saba, bayan mun kawo tarihin kowanne daga cikin wato iyalan wannan gida mai albarka, mukan ƙoƙarin fitar da darussa daga rayuwar shi wanda ya kamata a ce duk musulmi ya fa'idanci da su a rayuwar shi.
Na'am. Eh to ƙwarai da gaske, wato kamar darussan a fili suke.
Na'am.
Kawai za a ƙara ishara ne zuwa ga wasu abubuwa daga cikinsu. Idan ka ɗauki karin farko tukunna, wato alaƙarta da rayuwarta da Nana Aisha, wato abu ne da ya kamata a ce an fito da shi fili, an tallata shi ga dukkan matan duniya su ɗauki abin koyi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Domin wannan irin rayuwa da saryarwa da sallamawa da ba da kai domin samun abin da yake shine ya fi alkhairi, abu ne da ya kamata a ce kowa ya ɗauke shi.
Gaskiya ne.
Sannan alaƙoƙi da ake ciki a gidaje na tsakanin kishiyoyi, wato abokan zaman juna, wato abun ya munana idan ka duba wasu ɓangarori wanda za ka tabbatar da cewa ko dai masu irin wannan ɗabi'un ba su san tarihin waɗannan matan ba, ko kuma sun sani amma shaiɗan ya ribace su.
Ƙwarai. Gaskiya ne, musamman gashi su ya kamata a ce sun fi kowa kishi, musamman saboda girma da darajar wanda su ƙwarai da gaske.
Kowa sanin su da koyi da su da kishi, yawwa, saboda darajan wanda yake mijinsu, wanda kaga yana mu'amala da kowa a duniya, kuma kowace mace za ta zo ta tambaye shi, amma duk da haka ka ji yadda suka rayu, kuma ka duba yadda suka rayu don girmama, wato a rayuwa ta girmama juna.
Sosai. Ƙwarai.
Sannan wato wannan zai nuna mana yadda mata, wadda wato mata idan sun fi ɗaya mace da mata idan sun kai biyu zuwa sama a gida suna ƙarƙashin miji ɗaya, mai daraja mai girma daga cikinsu musamman mai shekaru, yadda za a yi ta samu matsayinta ya tabbata, sannan kuma ta kare wato mutuncinta daga zubewa.
Sosai.
Shine kar ta yadda ta ɗauki ta ƙasa da ita abokiyar gaba.
Sosai.
A'a, ta ɗauke ta abokiyar gasa ko abokiyar gaba.
Ko abokiyar gasa. Ƙwarai.
Ballantana har a kai ga ɓata da za a kai ga shige-shige don neman wato neman yadda za a yi a ce ta ci gasan. To kaga wannan da ta so ta samu matsayinta sai ta nuna wa wato wannan da take ƙasa da ita cewa ni wato gaba nake da ke a shekare, saboda haka wato ba abokiyar gasa ta kike ba, abin da ma kike so na miki.
Gaskiya ne.
To babba duk sanda ta nuna wa ƙarama ke wato ƙasa da ni kike, abin in tausaya miki ne, abin in taimake ki ne, ci gaban ki ba faɗuwa ba ne a gare ni.
Gaskiya ne.
Kuma in dai son da nake wa mijina na gaske ne, to yana son ki, sai in taimake ki, ni ma in nuna son ki, sai mu so juna tun da muna son abu ɗaya, kuma shi ma yana son mu.
Ƙwarai.
To kenan kaga sai a yi ittifaƙi a haɗu akan soyayya, babu gaba.
Sosai. Ƙwarai.
To wannan sai kaga girmamawa, har sai ka ji shine za ka ji can iyayenmu baya baya, sai ka ji an ce sun haɗu sun rayu kamar wato ya da ƙanwa.
Ƙwarai. Ya da ƙanwa sosai.
To wannan dukka tasiri ne na wato rayuwar irin waɗannan magabata da aka samu a rayuwarsu.
Ƙwarai.
To wannan ba ƙaramin darasi ba ne da zai yi kyau a ce mata sun ɗauke shi, sannan su ma maza su ɗauki darasi a irin wannan wato rayuwar, domin wani lokacin namiji idan ya samu kuma mace mai irin wannan ɗabi'un, to sai ya mai da ita yawwa baya mata adalci, ya mai da ita.
Sosai. Sosai. Ƙwarai, sai zama yana baya mata adalci. Sosai ƙwarai.
To kaga abun koyi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin irin wannan yadda ya gudanar da al'amari matan shi, kuma abun koyi ne ga mata yadda suka rayu da juna.
Sosai. Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. Lallai wannan darasi ne mai mahimmanci da ya kamata a ce dukkanmu mazanmu da matanmu mun ɗauke shi mun aiwatar da shi a rayuwarmu ta yau da kullum, musamman rayuwa ta zamantakewa ta aure.
Na'am.
Muna fatan Allah ya datar da mu. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata mun je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Saboda haka kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa ba da jimawa ba.
وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba dai, a cikin shirin namu na yau muna tare ne da Malam Tahir Jibril Dukko, a inda muke tattaunawa akan iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda wani ɓangare ne mai ƙarfi na wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun tattauna akan rayuwar Nana Sauda bintu Zam'a, Allah ya ƙara mata yarda, uwar muminai. Malam Tahir, za mu ɗaura da uwar muminai Ummu Salama, Allah ya yarda da ita. Menene cikakken suna da nasaba na wannan uwa tamu, Allah ya yarda da ita?
To, Ummu Salama wannan wato alkunyanta ne.
Na'am.
Sunanta Hindu. Mahaifinta wato sunan shi Abu Umayya, wanda ana ce wato alkunya ne wannan. Asali sunan shi ana cewa wato Almughira, wasu suna cewa Huzaifa.
Na'am.
Ita wato daga kabilar Bani wato Makhzum take.
Na'am.
Ummu Salama kenan. Sannan mahaifinta ana mishi da laƙabi da Zadur Rakb.
Na'am.
Wato guzirin tafiya ko kuma guzirin matafiyi.
Guzirin matafiyi.
Saboda wata ɗabi'a da ya shahara da ita ta wato in yana tafiya da abokan tafiyar shi to ba su buƙatar riƙe guziri.
Na'am.
Duk abin da suke buƙata a cikin halinsu na tafiya duka ya wadatar da su.
Shi yake ɗaukan nauyi.
Shi yake ɗaukan nauyi, sai aka kira shi da wannan laƙabi Zadur Rakb.
Na'am. To shi Salama ɗin nan da ake nasabta shi zuwa gare ta, ɗanta ne ko ya ce?
Wannan wato Salama ɗanta ne namiji.
Na'am.
Yawwa, wato ɗanta ne wanda ta haifa da mahaifinsa wanda ake cewa Abu Salama.
Na'am. To ta taɓa aure kenan kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske ta taɓa aure, ta auri wato Abu Salama, wanda bayan rasuwan shi ne sai wato Allah ya mata arziki da auren Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Wato bayan ta shiga wani irin hali da tsammanin cewa ba za ta samu irin shi ba.
Na'am. Wato kissan aurenta kenan ta faru ne ta yaya kenan, ta wace hanya suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wato sun haɗu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wato mijinta Abu Salama ya rasu. Ta je ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin rasuwansa. A lokacin har yake cewa wato idan kuka halarci wurin matattu ku faɗi alkhairi, saboda mala'iku suna cewa amin game da abin da kuka yi na addu'a. Kenan kar ku yi mummunan addu'a, kar ku ce wayyo na shiga uku, wayyo na mutu na lalace da irin sauransu. A'a, ku faɗi magana mai kyau. To bayan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato idan mutum ya fuskanci irin jarabawa haka ya faɗi abin da Allah ya umarce shi, wato ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu, ay khairan minha.
Na'am. Na'am.
Wato Allah wato ka makwabce ni, ka sanya ni wato ka sauƙaƙa min musibar da ta same ni, sannan ka canza min abin da ya fi alkhairi.
Na'am.
To wannan lokacin Annabi ya koya mata wannan addu'an, tana yi, tana yi, tana yi, amma kuma a tunaninta ita bata san dai wanda ya fi Abu Salama alkhairi ba. Amma kuma ba ta tunanin cewa Annabi zai aure ta, domin ka san suna wato tawadu'u, suna ganin wato matsayinsu bai kai ba.
Matsayinsu bai kai a ce.
Saboda haka ba ta yi wannan tunanin ba. Wato kusan duk waɗanda suke sama da Abu Salama a falala ba ta tsammanin wani ya aure ta. Tana ko wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mata, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika yana son ta da aure.
Allahu akbar.
Har a lokacin take ganin ka abun nan yaya zai kasance, domin tana da wasu matsaloli wanda ta ce na farko dai ita tana da zafi na kishi. Wato tana da kishi, sannan kuma tana da 'ya'ya. Wannan nauyi ne da galibi masu son aure ba sa so a zo musu da 'ya'ya saboda nauyi ne.
Gaskiya ne ƙwarai.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce 'ya'yanta 'ya'yan shi ne, ma'ana shi zai ɗauki nauyinsu. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ɗaukan nauyi ne na al'umma.
Gaskiya ne.
A wata riwayan ya ce zan yi addu'a Allah ya wadatar da wato su daga gare ki, ma'ana su zama suna da abin da suke wato baki buƙatan ki wahala a kansu.
Na'am.
Sannan kuma kishi, zan roƙi Allah ya sassauta miki kishin.
Na'am.
Bai ce wato ya cire miki kishi ba, a ya sassauta miki kishi, saboda wani abu ne da aka san shi a ɗabi'ance.
Ya cire miki ba ƙwarai. Ɗabi'a ce ta mata da ba a raba su da shi.
Eh, yauwa, ba a raba su da shi, domin in dai mace ce to ya kamata a ce tana kishi, amma kishi wanda bai fita daga haddi na shari'a ba, bai kuma zama wato tsari irin na rashin hankali ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Balma ai ta wani ɓangaren ma kusan tawaya ce ga mace a ce ba ta kishin mijinta.
Ba ta kishin mijinta ƙwarai da gaske ƙwarai, domin ya nuna kenan bai kai komai ba a wurinta.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ba ta damu da shi ba kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma kuma kishin ya zama wato abin da ke jan ragaman shi shine shari'a, wato baya wuce iyaka na shari'a.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Ma'ana shari'a ta ya zama tana mashi linzami.
Eh, tana yauwa. To a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma wato ta ci gaba da zama da shi har zuwa rasuwan shi.
Na'am. To ita Nana Ummu Salama, aurenta da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira ne kenan koko kafin hijirar shi zuwa Madina ne ya gudana, ko a wace shekara ne?
Eh, yauwa, bayan hijira ne, wato kamar shekaru wato 4 bayan hijira.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, domin dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam banda Nana Sauda da Nana Aisha da Nana Khadija duk ya aure su ne bayan hijira.
Na'am.
Sannan dukkansu kuma banda Nana Sauda da Nana Khadija dukka ya tare da su ne a Madina.
A Madina, na'am.
Yauwa, saboda haka kenan Nana Ummu Salama tana cikinsu.
Na'am. To Malam Tahir, Allah ya saka da alkhairi. Sai abin da ya shafi wato rasuwar Nana Ummu Salama, a wace shekara ne Allah ya mata rasuwa?
Eh, wato Nana Ummu Salama ta rasu a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. A nan cikin garin Madina kenan?
Eh, a garin Madina ta rasu, kuma aka binne ta a nan wato Baki'a tare da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan shi da suka rasu a Madina da kuma sauran sahabbai.
Na'am. To alhamdulillah. A kasantuwar ta ɗaya daga cikin iyayen muminai, tabbas ita ma akwai falaloli da darajoji masu tarin yawa da suka tabbata game da ita. Ko za ka ɗan ambato mana wasu daga cikin waɗannan falaloli da darajoji nata?
Eh, wato daga cikin falaloli da Nana Ummu Salama take da su, wato na farko dai kamar yadda yake a kullum, kasancewarta sahabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce ka ga Annabi, ka yi imani da shi, wannan ba ƙaramin wato falala ba ne.
Ƙwarai.
Saboda haka Nana Ummu Salama tana daga cikin waɗanda suka samu wannan falalar, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ya yabe su, ya ba su shaida a cikin Alƙur'ani wanda ba zai gogu ba tashin alƙiyama.
Na'am.
Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wato matsayinsu a cikin hadisai da yawa, wanda su ma kansu sahabbai su ya su sun san matsayin junansu saboda kasancewansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To Nana Ummu Salama tana daga cikinsu. Sannan yana daga cikin wato falalolinta kasancewanta matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kenan tana daga cikin waɗanda Allah yake magana a kansu, wanda asali maganan ayoyi waɗannan ayoyin na Suratul Ahzab akan matan Annabi suka sauka, amma kuma dalili na sunna yana nuna cewa har waɗanda ba su ba ma sun shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Na'am.
Allah ya ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Ahlul Bait. Na'am.
Sannan wato yana daga cikin falalolinta kasancewan ta zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aya yana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
To a wannan lokacin Annabi ya fara da Nana Aisha, ya ce zan gaya miki magana amma kar ki gaggawa, ki tafi ki shawarci iyayenki.
Shawarci iyayenki, na'am.
Yawwa, gashi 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 ya gaya mata, ta ce yanzu a kanka ne zan je in shawarci wani, na zaɓi Allah da manzon Allah.
Allahu akbar.
To a wannan lokacin Nana Aisha ta ce sai Annabi ya dinga bin sauran matan shi dukkan sai su ma suka yi irin yadda ta yi. Saboda haka kaga wannan falala ce ga dukkan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Wato wani abun burgewa a cikin wannan maganar, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abu ne mawuyaci a ce su waɗannan mata nashi sun zaɓi duniya sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka, saboda haƙƙi da suke da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi ra'ayinsu.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ya nemi ra'ayinsu. Kaga
Wato kaga wannan yana nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai mulkin kama karya ba ne a cikin gidan shi.
karya. Ƙwarai da gaske.
Yana wato jin ra'ayin matan shi, kuma yana sauraron su.
Yana sauraron su kuma yakan karɓi abin da suka faɗi, baya rena hankalinsu.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan kaga shi yake nuna maka cewa musulunci shi ya ɗaukaka mace, ya mai da ita mutum, ya fidda ita daga layin da ake sata na dabbobi.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro musu da abin da wato Allah ya gaya mishi, kuma ya saurari ra'ayinsu.
Ƙwarai.
Kuma da suka gaya mishi abin da suka gaya mishi ya yadda, kuma ya tabbatar da su akan haka.
Na'am. Gaskiya ne. Wato wannan ya ƙara tuna min da shi ma wani abu daga cikin falalar Nana Ummu Salama, abin da ya faru a Al-Hudaybiyya.
Nana Ummu Salama a sulhun Hudaybiya.
Na'am.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Mm.
Kaga wannan lokacin irin halin da aka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da su yi aski, amma suna jira su ga Annabi yayi.
Ƙwarai.
Don haka a wannan lokacin sai suka wato tafi da nisa, sai aka samu jinkiri na aiwatar da wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda abin bai yi wa Annabi daɗi ba.
Mm. Na'am.
Domin wato ba ƙaramin haɗari ba ne a ce Annabi ya umarci mutane amma kuma sun yi jinkirin zartar da umarnin shi.
Na'am.
To a lokacin da ya shiga, kaga na Ummu Salama ita ta bashi shawara, ta ce abin da nake gani, ka je ka sa wanzami ya yi maka aski suna gani.
Gaskiya ne.
Annabi kuma ya karɓi wannan ra'ayin nata, ya je ya yi, kuma sai gashi al'amarin ya wato ya haifar da natija mai kyau.
Mm. Alkhairi. Ƙwarai.
Sahabbai suka dinga kowa wannan ya yi wa wannan, wannan ya yi wa wannan, maza maza aka yi aski.
Wato kaga wannan yake nuna maka irin hikima da take da shi da kuma hangen nesa.
Ƙwarai da gaske. Da hangen nesa da hikima da dabara.
Tabbas ƙwarai.
Kaga kenan tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kuma ɗaukan abin da take gani daga gare shi, sannan kuma bata ce to ai Annabi ne kuma ni ga ni kaza ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Ta ƙi faɗin abin da ta sani a lokacin da ta ga buƙatan ta faɗa.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga sai ta fito ta bayyana, domin shi wanda zai maka gyara to ƙoƙari kake duk abin da za ka yi ka fito da shi fili, saboda ko dai ya tabbatar da kai a kai ko kuma ya gane kuran ka ya gyara ma.
Mm. Ƙwarai. Tabbas.
To kaga Nana Ummu Salama tana daga cikin wato waɗanda suka yi gaba a cikin irin wannan ɗabi'u, tana da falala da kuma wato basira da hikima.
Mm. Na'am.
Wannan kaɗan kenan daga cikin wato falalolin Nana Ummu Salama, bayan abin da malamai suke ambato na cewa har ta taɓa ganin mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sifan sahabin Annabi Dihiyatul Kalbi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A wannan lokacin ta ji suna hira da Annabi, amma ba ta fahimci cewa mala'ika Jibrilu ba ne sai da Annabi ya hau minbari yana huɗuba, sannan ta fahimci cewa wanda ta gani kenan.
Mm. Mm.
Wannan daga cikin malamai irin su Imamun Nawawi da ko su Ibn Hajar, wanda da suke tabbatar da cewa wannan ma yana daga cikin wato abin da ake lissafawa na falalan Nana Ummu Salama.
Na'am. Na'am, tabbas a falaloli da darajoji na iyayen mumine matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ƙididdigu ba.
Ƙwarai da gaske.
To amma dai saboda lokaci za mu ɗan taƙaita da wannan. Sai abin da ya shafi a darussa da ya kamata a ce mun koya daga rayuwarta, kamar yadda muka saba a ƙarshen kowane abin nan mukan fitar da darussa da ya kamata a ce a matsayinmu na musulmai mun fa'idantu daga waɗannan darussa a rayuwarmu.
Eh, ƙwarai da gaske, wato akwai darussa masu yawan gaske wanda daga cikinsu wasu sun fito fili, wasu kuma suna buƙatan ƙarin bayani.
Na'am. Mm.
Na farkon su dai shine wato dogaro ga Allah da komawa zuwa ga Allah cikin dukkan abin da ya faru da mutum na jin daɗi ko kuma mummuna.
Na'am. Na'am.
Domin kaga lokacin da jarrabawa ta same ta na rasuwan mijinta wanda take so, kuma a tunaninta wanda dai zai iya aurenta babu kaman shi.
Na'am. Mm.
A lokacin nan ta dangana, ta mai da al'amari zuwa ga Allah, ta bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ci gaba da yin addu'an nan da ya koya mata.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga al'amarin yadda ya zo ya kasance, sai Allah ya kawo mata ba wai wanda yake daidai da mijinta ba, a'a, wanda baya daidai da kowa a daraja, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Sosai, wanda yake sama da duk wani mahaluki.
Yawwa, dukkan wani mahaluki yana ƙasa da shi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya fifita shi akan dukkan wato bayinsa.
Na'am.
Wannan kaga yana wato zama mana darasi mai girma.
Gaskiya ne.
Lallai mutumin da ya riƙi wannan to ya ribata, kuma babu abin da wato zai nema ya rasa a wurin Allah.
Gaskiya ne, musamman 'yan uwa mata, saboda rauni da kuma girman irin wannan musibar in ta same su, a ce mace ta rasa mijinta, tabbas ba ƙaramin abu ba ne.
Ba ƙaramin abu ba ne, ƙwarai da gaske.
To amma yana da kyau idan irin wannan ya samu, musamman 'yan uwanmu mata su tuna da irin wannan mawƙifin na Ummu Salama da irin wannan addu'ar da ta yi, sai gashi Allah ya canja mata da mafi alkhairi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am.
Kuma Allah ya sanya ta daga cikin waɗanda wato za su tashi ne a ranar tashin alkiyama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sannan yana daga cikin abin da za mu samu na darasi, wato kasancewanta wato wacce take tare da mijinta a matsayin mai taimako.
Mm. Na'am.
Wato duk abin da ya damu mijinta yana damunta.
Mm.
Saboda haka da ita ake tattaunawa wurin neman mafita.
Na'am.
Wannan darasi ne za mu ɗauke shi ta ɓangare biyu, ɓangaren maza da ɓangaren mata.
Da ɓangaren mata ƙwarai.
Shi namiji kar ya yadda kamar yadda ya shahara a ce mata mahaukata, mata kaza.
Ba su da hankali
Eh, ba su da hankali. Annabi baya nufin cewa mata ba su da hankali a wancan hadisin da ya magana.
sosai. Da ya ce naƙisatu aqlin.
Yawwa, yana magana ne na ƙasar hankalinsu in ka kwatanta da na maza.
Kwatanta shi da namiji ƙwarai.
Eh, wannan kuma abu ne da kowane mai hankali ya yadda. Har su mata ba su inkarin haka.
Sosai kuwa. Ƙwarai.
To amma sai wanda ya wuce gona da iri kuma sai ya ɗauka cewa ai mahaukata ne.
Mm.
To irin wannan lallai wato fahimta ce da take ɓatacciya.
Gaskiya ne.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mu'amalan shi da matar shi baya nuna haka matan shi.
Gaskiya ne. Yana shawartansu.
Yana zama da su ya shawarce su kuma su ba shi shawara kuma ya karɓa ya yi aiki da shi.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
To haka nan ita mace ta kalli cewa ita fa ita ma mutum ce wacce ya kamata a samu gudunmawarta cikin gina al'umma da samar da wato waraka da yayewan matsalan al'umma.
Ƙwarai.
Ya zama kenan duk abin da za a yi na tunani tare da ita, shawarwari a bayar da ita, kar ta zama koma baya, ita ma dukka sai dai abin da aka yi a yi mata.
Mm. Gaskiya ne.
Eh,
Kuma wato in ka kalla Malam Tahir, kaga ai duk matsayin mutum da darajar shi ko kusa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kai ba. To amma duk da haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama mai kama karya ba a cikin gidan shi.
ƙwarai da gaske.
Bai zama wato mai ɗagawa ba da girman kai ga iyalan shi.
Ƙwarai da gaske. Eh,
Balle ya kasance yana tattaunawa da su, yana shawartar su, yana ba su haƙƙin shi.
ai kaji Annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Ƙwarai. Ƙwarai. Wa ana khairukum li ahli sosai kuwa.
Eh, wanda ya fi alkhairi cikin ku shine wanda ya fi kyautatawa, ya fi alkhairi ga iyalan shi.
Gaskiya ne.
Dan Annabi ya fi kowa, shi ya fi kowa kyautatawa iyalansa.
Ƙwarai. Haka zalika su ma ta ɓangaren matan, kaga su ma bai sa misali irin tunani da suke da shi da kuma hangen nesa ya sa suna jin cewa ai ɗaya suke da shi ba.
Eh, eh, da shi ba, ƙwarai da gaske.
Amma duk sun yarda da cewa yana sama da su, yana gaba da su.
Yana sama da su, sun sallama suna mishi ɗa'a.
Ƙwarai, suna mishi biyayya.
Sannan kuma ka ƙara akan wannan, bai sa sun yi girman kai ga sauran matan al'umma ba.
Sauran mata ba ƙwarai da gaske.
Ka gani a ce yau ke ce matan shugaba wane ko wane, duk wani matsayi da aka ce a cikin al'umma mace ta zama matar wannan mai matsayin, za ka samu tana da wani irin matsayi da wani lokaci akan samu wato mafi yawa jiji da kai.
Ƙwarai.
To amma fa ka duba wannan matsayin da babu sama da shi a cikin halittu.
Su babu sama da shi ƙwarai.
Amma kuma matan Annabi ba su taɓa yin alfahari da wannan matsayin don gori ga wasu ba.
Mm.
A'a, su wato suna wannan ma bai ƙara musu ba sai ƙanƙan da kai da tawalu'u.
Gaskiya ne. Sukan shiga cikin 'yan uwansu mata su yi mu'amala da su, ba su ware kansu ba, sun ɗauki kansu a matsayin wasu zaɓaɓɓu.
Su cikin 'yan uwansu mata a yi mu'amala, eh, ba su ware kansu ba. Yauwa, suna nan a matsayin iyaye kuma ana zuwa a fa'idantu da su da kuma abin da yake tare da su.
Ƙwarai. Sosai.
Saɓanin inda a ce sun yi nisa sun ce mu ne wane sai mai gadi ya kawo ki ko sai mai gadi ya kawo.
Mm.
A to kaga ba za a isa zuwa gare su ba kuma ana da buƙatan abin da ke wurinsu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To wannan yana da wato matuƙar wato amfani da alkhairi ga wato waɗanda suke matan jagorori, su ma su buɗe ƙofansu saboda sanin koke-koke da ke cikin al'umma wanda ta hanyar su za a iya isar da shi zuwa ga jagorori kuma a samu wato magancewan matsalar.
Mm. Ƙwarai. Sai zuwa ga jagorori ƙwarai da gaske. Sosai. To Allah ya saka da alkhairi Malam Tahir. Kusan lokaci ya kawo jiki, ina ga a nan ya kamata a ce mun dakata. Muna fatan insha Allahu Malam zai ci gaba da ba mu lokacin shi kamar yadda ya saba a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa. Muna fatan kuma Allah ya saka da alkhairi, ya sa wannan gudunmuwa da aka bayar Ta zama cikin mizanin ayyuka ranar gobe kiyama. A masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na yau na Ahlul Baiti tare da Malam Tahir Jibril Dukko. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa. A madadin sauran abokan aikina na Wisal Hausa TV, ni da na gabatar da wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.